Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumar tsaron farin kaya ta DSS a nan Kano ta fara bincike game da zargin cin zarafi da kuma yunkurin kisan kai da ma raunata ɗan jarida Nasir Zango da wasu 'yan daba suka yi a jiya. Ita ma dai ƙungiyar 'yan jaridu ta yi Allah wadai da cin zarafin da aka yi masa. Bahaushe kan ce ɗan haƙƙin da ka raina shi kan tsone maka idanu. Wani matashi mai sana'ar POS ya kada shugaban majalisa, ko a biyo mu don jin yadda aka haihu a ragaya. Wani alkali ya aike da wani mutum zuwa gidan gyaran hali bisa samunsa da sace karen maƙocinsa. Da yake Laraba ce da Bahaushe kan wani ƙabila ta bawa ranar samu, don haka ne ma muke fatan ƙarƙarin shirin na Inda Ranka da wasiƙar matakaico. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdullah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Shirin namu na wannan lokaci zai fara ne da halin da ake ciki, domin kuwa sanarwa ta fara fitowa cewa an ga jaririn watan Ramadana a wasu sassan Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar da ma wasu sauran ƙasashe a duniya da Saudi Arabia. Abin da ya rage shine a samu sanarwa daga fadar mai martaba sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero. Yanzu haka dai suni shirye-shirye sun yi nisa na wajen ba da wannan sanarwa. Allah Ubangiji ya sanya mu shiga wannan wata mai alfarma lafiya, mu kuma fara gabatar da wannan azumi lami lafiya, Allah karɓi ibadu. To shin ko me ya kamata musulmi ya fara yi a daidai wannan lokaci, musamman ma abin da ya shafi niyya da kuma yin sahur? Haka ne sanya muka gayyato Malam Ali Dan Abba domin dai ya fayyace wa al'ummar musulmi abin da ya kamata ya lazumta a daidai wannan lokaci.
Mutum ya yi bakin gwargwadon ƙoƙarin ya tabbatar da ya ɗamari wannan niyya, sannan ita kuma niyya ɗin an tabbatar da muhallinta ko bugiranta, to shine zuciya. Ba sai ka fitar da lafazin cewar kayi niyya, a'a, ka ƙudirce a cikin zuciyarka cewa za ka yi wannan azumi. Wannan shine mataki na farko, kuma wannan shine zai baka wato jin shauƙi na cewar Ramadanan lalle kana Allah Allah, kana haba haba da zuwansa. To wannan kuma sai baka damar duk abin da ake a cikin watan wanda za a wayi gari shi da shi, to ka ci da marasa, musamman abin da ya shafi karatuka na Alkur'ani, abin da ya shafi tsayuwar sallah na tarawih da za a yi, da sauran irin abubuwan da azumi ya tanada.
Malam Ali Dan Abba kenan. To za mu sanya wakafi a nan kan batun azumi, Allah ya sanya mun shiga asa. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora da batun bincike da jami'an tsaron farin kaya DSS da ke nan Kano suka fara kan batun yunkurin wasu 'yan daba da suka yi barazanar kisa ga ɗan jarida Nasir Salisu Zango. A jiya ne dai ya amsa wata gayyata da aka yi masa a ofishin yaƙin neman zaɓen Gawuna Garo da ke Club Road a nan Kano. Kuma da zuwansa ne ya iske tarin 'yan daba kuma suka rinka zage-zage tare da shan alwashi sai sun halaka shi. Da ƙarshe dai bayan kammala wannan taro sai da mataimakin gwamnan Kano Nasir Yusuf Gawuna da shi da kuma rakiyar manyan jami'an tsaro su ne suka yi ƙoƙari wajen sanya Nasir Zango a mota tare da bashi kariya wajen kuɓutar da shi. To don haka ne ma akwai buƙatar ɗaukar mataki kan waɗannan matasa, domin ko bayan tseratar da shi an jiyo suna ta ikirari da kuma alwashi cewar sai sun ɗauki mummunan mataki a kansa. Lamarin da ya sanya jami'an tsaron farin kaya wato DSS suka fara gabatar da bincike domin dai gano waɗancan matasa da kuma ɗaukar mataki a kansu. Duk da dai cewar mataimakin gwamnan Kano da ma sauran manya-manyan jam'iyyar APC sun ba wa Nasirin kariya. To amma dai abin buƙata a nan shine gano waɗancan matasa da kuma ɗaukar mataki a kansu. Wata majiya ma ta bayyana mana cewar kafin matasan su gane Nasirin sai da suka lakaɗawa wakilin sashen Hausa na BBC duka, kasancewar shine ya faro awon gaba kafin Nasirin ya biyo bayansa. Wakilin Adam Suleiman na ɗaya daga cikin mahalarta wannan taro, ya bayyana mana yadda idansa ya gane masa yadda waɗannan matasa ke ɗaukan alwashi.
To na fito gaskiya kawai sai nake jin maganganun matasan da suke gurin, musamman akan shi Nasiru. Kalamai dai na rashin daɗi ina jin su suna maganganu. To gaskiya har fi muna ƙoƙarin tafiya sai nake kiran sauran waɗanda muka tafi da su abokanan aikin na. Nake ce musu gaskiya ku dawo, ni ban gamsu da gurin nan ba saboda akwai wasu irin matasa a gefe da nake ta jin furce-furcen su. Muka yi ƙoƙari su waɗanda muke tare da su ɗin muka taho zuwa mu dawo ɗakin gurin. Muna zuwa sai muka ga ana ta hayaniya, ana ta wasu suna Zage-zage, ana zami kaza zami kaza, irin wannan abubuwan. Muna zuwa sai muka ga su wannan matasan, shi deputy gwamna ya taho haka, suna tsawata wa yaran, amma dai suna hayaniya, suna faɗar maganganu marasa daɗi.
A yanzu haka dai tuni ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kano ta yi Allah wadai da abin da aka yi wa Nasirin. Kwamar Abbas Ibrahim shine shugaban 'yan jaridu na jihar Kano. Ya ce ya zama wajibi su tashi haikan domin kawo ƙarshen cin zarafin da ake wa 'yan jaridu a faɗin jihar Kano gaba ɗaya.
Idan ana kai farmaki ga 'yan jarida, to wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba ga demokradiyya, kasancewar sashi 22 na kundin tsarin mulkin Najeriya ne ya ba mu dama mu kasance masu sanya idanu domin a samu daidaito a cikin al'umma. Saboda haka ina amfani da wannan dama in yi Allah wadai ga irin wato cin zarafin 'yan jarida da ake yi, abin da kuma muke gani ba za mu lamunta ba, kuma za mu bibiya mu tabbatar da cewa an yi adalci akan wannan batu.
A yanzu haka dai tuni jami'an tsaron farin kaya suka fara gabatar da bincike domin dai gano waɗancan matasa domin dai ɗaukar mataki a kansu. To da fatan Allah Ubangiji ya kiyaye. A yau ne dai magoya bayan jam'iyyar APC a nan Kano suka yi wata zanga-zanga amma ta lumana zuwa ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta domin dai nuna buƙatar su na ayyana zaɓen Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamnan Kano a matsayin inconclusive. Sai dai abin mamaki yadda aka jiyo shugaban jam'iyyar APC a nan Kano, wato Abdullahi Abbas, ya canza kalamai inda yake kiran al'ummar jihar Kano a zauna lafiya, wanda a baya ba kasafai aka fiye jin irin waɗannan kalamai a bakinsa ba.
Muna kira ga jama'a, yadda muka zo lafiya, kowa ya tafi gida lafiya. Mu mun nuna wa duniya masu zaman lafiya ne, mun nuna wa duniya mutanen kirki ne, mun nuna wa duniya mu ba 'yan iska ba ne. To da Allah ya tsaya akan wannan, kowa ya tafi gida lafiya.
To ko dai jikin ƴar ta ƙaurayar la'asar ne, Allah ya kyauta. To sai dai a yayin da jam'iyyar APC ke kukan cewar an musu maguɗi fa, su kuwa matuƙa baburan a daidai sau ƙarƙashin ƙungiyar Kanawa Trackers Tricycle sun yi kira ga dukkanin mambobinsu matuƙa baburan a daidai sau da su rage kaso 50 cikin 100 na kuɗin a daidai sahu domin dai nuna godiyarsu ga Allah da kuma jin daɗi na samun nasarar Abba Kabiru Yusuf da ya zama gwamnan jihar Kano. Kwamarat Mubarak Rabiu shine shugaban wannan ƙungiya kuma shine ya shigo domin dai sanar da masu baburan adadin sahu.
Abin da ya shigo da mu shine mu taya al'ummar jihar Kano murnar samun sabuwar gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Wannan dalilin ne ya bayu muka ga ya kamata mu sanar da membobin wannan ƙungiya mai albarka akan su yi wa al'ummar jihar Kano ragi na abin hawa na shi transport kamar kaso 50 a cikin 100 idan Allah ya kai mu 1 ga watan Ramadana, saboda mu ma mu ƙara nuna murnar mu ga Allah madaukakin sarki, sannan kuma su ma al'ummar jihar Kano su ɗanɗana daga cikin alkhairanmu su kare mana addu'a, kuma wannan gwamnati a fara ta lafiya a gama lafiya.
Kwamarat Mubarak Rabiu kenan. Ba sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Daga kotun majistiri mai lamba 14 kuma, kotun ce ta aike da wasu mutane su biyar zuwa gidan gyaran hali bisa zarginsa da satar akwatin zaɓe a ranar zaɓe. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labari.
An gurfanar da Ado Usman da mutane huɗu bisa kunshin tumar haɗa kai da barna da kuma kisan kai. Lauyan gwamnati kuma mai gabatar da ƙara, Barista Awal Sani Ɗandago, wanda ya riƙe Barista Asma'u Ado, ya buƙaci a karanto musu kunshin tuhumar. Kotun kuma ta umarci jami'inta, wato Yusuf Muhammad ya kasai, da ya karanto. Kuma bayan karanto musu, dukkaninsu sun musanta. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Mustapha Sa'ad Datti ta aike da su zuwa gidan gyaran hali, inda ta dogara da sashi na 295 na ACJL wanda ya ba da damar tsare su har zuwa lokacin da aka samu shawarin gwamnati, matuƙar ba su wuce ka'ida ba. Mutanen da ana zargin su da yunkurin ƙwace akwatin zaɓe a unguwar Gwangwan da ke ƙaramar hukumar Rogo, kuma ake zargin sun kashe wani mutum a lokacin da suke gudanar da wannan ɗanyen aiki. Kotun dai ta ɗage zaman zuwa ranar 12 ga watan 4 na wannan shekarar domin sake gabatar da su. Su kuma jami'an gidan gyaran hali Aliyu Yunusa Gandu da Babangida Bangis sun iza su zuwa Gadurun.
Kotu.
A wani labarin kuma, daga kotun majistare mai lamba 45 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haulatu Magaji, aka gurfanar da Balaraba Saminu bisa kunshin tuhumar shiga waje ba da izini ba da sata. Mai gabatar da ƙara barista AS Ɗandago ya shaida kotu cewar sabuwar tuhuma ce, kotu kuma ta umarci jami'inta Awal Aminu Ibrahim ya fassara masa, kuma nan take ya musanta. Ana dai zargin sa da shiga gidan makocinsa wato Basiru Kabir Adakawa ya kuma sace masa karansa na kimanin kuɗi naira 57,000. Kotun dai ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 4 ga watan 4 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi.
To baka noma Allah kiyashe mu da na malmalewar zamani irin wannan. Ita kuwa hukumar Hizba a nan Kano ta kama wata tirela ma da barasa a daidai lokacin da ake tunkara shiga watan azumin Ramadana mai alfarma. Wakilinmu Yakubu Musa kan waina da ci gaban labari.
Tun da fari dai jami'an hukumar ta Hizba ne sun sami bayanan sirri ne kan wata mota makare da barasa, wadda adadinta ya kai kimanin kwalaba 21,000. Shi ma wani ganau ya bayyana mana cewa motar ta shigo garin Kano ne da rakiyar jami'an tsaro. Sai dai jami'in na Hizba ya ce direban da masu rakiyar motar sun gudu sun bar motar a daidai tashar Kwanar Dawaki. Zuwa yanzu tuni hukumar Hizba ta tasa ƙeyar wannan tarin giyar zuwa kotun majistiri mai lamba 21 da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi.
To an gaida Yakubu, Allah sanya mu dace. Kafin mu je ga wasikar mu ta kaito, mai girma Murtala Sule Garo yana yi wa dukkanin al'ummar musulmi na faɗin duniya musamman ma na jihar Kano murnar shigowa watan Ramadana mai alfarma. Sannan kuma mazauna gidan gyaran hali da tarbiyya suna godiya bisa fitowa da su da yi domin shakar 'yanci, musamman ma waɗanda ibtila'in bashi ya faɗa musu, da fatan Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, amin. Allah ya sa a yi azumi lafiya, amin. Wannan dai saƙo ne daga masoya na Murtala Sule Garo. Ita ma dai ƙungiyar mata musulmi ta Afirka reshen Najeriya wato AMWA na gayyatar 'yan uwa mata halartar tafsirin karatun Alkur'ani mai girma wanda ta saba shiryawa a watan Ramadana mai alfarma irin wannan. A wannan azumin ma wannan ƙungiya ta shirya wannan tafsiri wanda saba gabatarwa a masallacin Malam Abdulwahab Abdallah da ke unguwar Sharaɗa Kwanar Ganduje, wato Markazul Khulafa'ur Rashidin. Ana gabatar da wannan tafsiri ne da misalin ƙarfe 9 na safe. Za kuma a fara gabatar da tafsirin ne a gobe Alhamis. Malama Dr. Ƙayya Tijjani ita ce dai take jagoranta gabatar da wannan tafsiri. Wannan dai sanarwa ce daga Malama Fatima Tangaza. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Yusuf Muhammad. Yusuf Muhammad dai ina fama da lalura, kuma mahukunta a asibitin Abubakar Imam Urology na kula da mafitsara suka ce sai an nemo naira 50,000 a matsayin kuɗin da za a kula da lafiyarsa. Yan uwansa sun ce ba su da wannan kuɗi, don haka suke roƙon ku ya bayan Allah a taimaka. Har ila yau shi ma matashin nan Yusuf Usman yana ci gaba da neman taimakon ku ya bayan Allah da ku taimaka masa da kuɗi naira 100,000 domin dai a samu a gyara masa hannunsa da har yanzu yake fama da shi. Da fatan za a tara agaza gaba ɗaya. Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai ɗiga aya. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, sai kuma Abdulkadir Yusuf Garzo, Abraman Hamis na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.